Farkon suratul Baqara meye a ciki? Huruful muqadda'a, alif lam mim. Shi harafi iri biyu ne a larabci. Akwai huruful mabani, akwai huruful ma'ani. Huruful mabani su ne harafai na gini, kamar tubali suke. Idan za ka faɗi suna, to da su kake, in za ka yi fi'ili da su kake yi, su ne huruful mabani. In ka zo ka ce Ibrahimu, kaga sunan akwai hamza, akwai ba, akwai ra, akwai alif, akwai ha'un, akwai ya'un, akwai mimun. To kowane ɗaya tubali ne, shi haɗe gina sunan Ibrahim. Da za ka cire shi to ba zai baka ma'ana ba, ka ɗau ɗaya tak. To sai huruful ma'ani, su kuma harafan da in sun zo ma'ana suke bayarwa. Idan ka ce Ahmadu, kaga gina kalma ka yi, suna ne, an gina shi akan alhamza da haƙarami da mimi da dali. Kaga wannan alhamza ka ɗauke ta ba ma'anar da za ta baka. Amma in ka zo ka ce alam na shirah, ka sa wannan hamzar, to za ta ba da ma'ana kuma. To na ita ce huruful ma'ani, tana shiga sai ta ba wa jumlar wata ma'ana. Wannan shi haka harafi ike. To sai abu na biyu, shi harafi yana da ismul harfi, yana da musammal harfi. Ismul harfi wannan sai masu ilimi wanda suka je makaranta suka gogu a gurin karatu, su ne suke ta'amali da ismul harfi. Amma duk mutum da wanda ya je makaranta da wanda bai je ba, ko ƙaramin yaro, to shi yana amfani da musamman harfi. Kaga na ce Ahmadu, kaga na faɗi a ha ma da, kowa zai faɗi wannan. Amma aka ce na faɗi sunan harafin farko, sai dai ce sunansa alhamzatu. Na biyu fa sai ce sunansa alha'u. Na uku fa sunansa almimu. Na huɗu fa sunansa addalu. To wannan sai masu ilimi wanda suka je makaranta. To sai zama na Annabi alaihi salamu bai taɓa rubutu da karatu, bai taɓa zuwa makaranta ba. Amma sai aka ji ya ce alif, kaga wani sai wanda suka je makaranta. Alif shine ismul harfi, ba musamman harfi ba. Lam shi ma ismul harfi, sai wanda suka je makaranta. Mim shi ma ismul harfi, sai wanda suka je makaranta. To sai aka je ta zo daga bakin ummi wanda bai taɓa rubutu da karatu ba, sai gashi ya zo da abin da yake masu koyan karatu su suke yi. To wannan sai ta nuna cewa koya masa aka yi, to Allah ne saukan masa. Sai ce zalikal kitabu la raiba fi. Yace alif lam mim ra shine farkon suratul ra'd. Kaga alif kace sunan harafi ne, lam sunan harafi ne, mim sunan harafi ne, ra sunan harafi ne. Amma in musamman harfi ne suka ce almurru, kawai ɗaci. To in mutum yana so zai lura da alƙur'ani, ya lura da wannan, to zai akwai wanda ya saukar da shi. Sannan wannan maganar da ya gina ta da waɗannan harafan da kowa shi yake magana, sai ya ce ya ƙalubalanci duk wani balarabe da ya iya larabci bai fasaha ya kwaikwaye shi. Fatu bi ashri suwarin mislihi mubtarayat, ku zo da surori 10 kwatankwacin alkur'ani yadda zubinsa yake da komai nasa da iliman da suke ciki, ku kawo. Suka kasa. Sai ce to ya zabge kashi 9 bisa 10, ƙwaya ɗaya tak. Fatu bi suratin min mislihi, ku zo da sura ƙwaya ɗaya tak kwatankwacin ƙur'ani. Fannin bayan kun kawo, ba shiru za a yi ba. Wadu'u shuhada'akum, ku za ku je ku nemo shaidunku, a ɗauko ƙur'ani a gwama da abin da kuka yi da shi, a ga wanne ne ya fi wani. Harafan da kuke magana shi ma da shi izo. To amma bambancin Shine bambanci tsakanin mutum da butun butumi. Tun da wannan tsarin na Allah ne, duk gwaninta mai yin butun butumin ya gama sassaƙa shi ko ya gina shi da siminti, a zo ana ta gani ana kwaɗa a duniya, da za a nemo mutumin da ya fi kowa muni a duniya aka haɗa shi, ya fi shi kyau sama da so miliyan. To tun da ya ƙi haɗuwa, to maganar Allah ce ba za ta yi ta mutane ba. To shine abun farko, ki afala ya tadabbaru alquran, ka dubi alqur'ani. Sannan in ya zo sai faɗi magana gaba gaɗi kawai, ba taraddadi a cikin ta, kurin sai yanke ce kaza. To shi ma sai ka lura ijazi ne, sai ce tabbat yada abi lahabin wa tab ma agna anhu maluhu wa ma kasab, sai ce sai sala naran zata lahab, kawai zai shiga wuta ma'abocin haɓaɓɓaki kuma yana da rai. Ma'anar wannan ya yanke Abu Lahab zai rayu a kafirci ya mutu a kafirci. To wanda ya kalli wannan ya san makhluki bai isa ya yanke wannan ba. Sannan mutum ya ɗauko tashri nasa yadda ya shar'anta shar'o'i, ka ji yadda yake zuba abu ba na gwagwarmaya ko kuma faɗi tashi ta sa aka kai ga wannan ba. Duk inda sauran shari'o'i suke faɗi tashi ne suke kaiwa jina. Yau an yi wannan, an yi kuskure, a ga gyara a gyara, gobe annan har sai abu ita shi. To shi ba haka ba ne. Kawai ca zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqina. To da ya tashi kawai sai dinga shar'anta abu. Tace hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahamul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bih wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu illa ma zakaitum. Shine har zuwa ƙarshe. Don ka kalli wannan da aka haramta cin naman mushe, mai hikima take ciki, aka dinga yin sa a jere a jere, da wanda kaza isa ma, wanda kaza isa ma, to ka tabbatar ba azanci ba ne, ba faɗi tashi ba ne. Yace hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, ya lissafa duk abin da yake so, ya ce ya haramta auratayya tsakaninsu. Sai kurin ya ce yusikum wallahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayni fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna sulusa ma tarak fa in kanat wahidatan falahan nisfu wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakul lahu waladun wa warisahu abawahu fali ummihi sulus. Ya dinga lissafawa, kaza shine na wane, kaza shine na wane, ba azanci, kawai isa ce ta da iko da hikima ya yanke kayansa. A cikin wannan ayoyin da ya dinga rabawa, sai dinga raba tsakanin mace da namiji. Namiji zai samu rabon mace, wani gurin ko sai ce daidai za a ba su. Shi ya san hikima. Ali abuwaihi li kulli wahidin minhum as-sudus, uwa da uba ko zai samu sudusi. Can ya zo ya ce in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun fali kulli wahidin minhum as-sudus in kanu aksara min zalika, ya ce fahum shuraka'un fi sudus. To wannan mutum ya tsaya tsayi, to zai kai shi ga cewa lallai akwai Allah. Wannan littafin Allah ne ya saukar da shi. To shine nazarin da zai kai mutum zuwa wato ga Allah subhanahu wataala, shine farkon wajibi. Asali na biyu shine Qur'anin yana kiran mu akan mi la'akari da abubuwa. Sai ce inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. A cikin halittar samai da ƙasa da saɓanin dare da rana akwai aya ga masu hankali. To kaga shi so yake mu duba halittar sama, yayi ta ɗan gangan ga ta nan, ba abin da ya kare ta, ba matokari, ga ƙasa ya ta a shimfiɗe, an yi ta iri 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 iri, wata tana karɓar shuka, wata ba ta karɓar shuka, wata abu iri kaza zai fito a cikinta, wata ba zai fito ba, ƙarƙashinta an zuba ma'adani iri iri, an kawo duwatsu an kafe ta da su, ba sa tafiya kamar mota, sun mata kariya daga asif ko awasif, irin iskokin iskan nan mai ƙarfi, irin Katrinan nan da ta taso take tashi a ƙasashen Amerika, to inda dutse yake ba ta tasiri, ko ta taho ba ta iya masa komai ba. Sannan ambaliyar ruwa inda suke duwatsu suke baya tasiri a wannan. Sannan kariya kuma, duk wani magani da kake nema wanda yake kasadin kalfiyan yana cikin duwatsu. Duk ɗan itacen da yake cikin dutse, in dai za a ce akwai magani a cikinsa, to ba za ka haɗa shi da ɗan itacen da yake doron ƙasa ba, ba ɗaya suke ba. Sai wasu haka take, sassaƙensa haka yake, ganyensa haka yake, shi kuma haka Ubangiji ito ya ce kallo wannan. Sannan baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, ya mata albarka, ya sa mata abubuwan arziki da rayuwa a cikinta. Sannan ce saɓanin dare da rana, yadda dare yake zuwa rana take zuwa, dare yake zuwa rana take zuwa, ba su taɓa saɓani ba. Kuma duk abin da suka saka shi a gaba sai sun tankwasa shi, duk sabuntarsa sai sun tsofar da shi. To ka lura da wannan. Sannan sai ya ce min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Daga cikin ayoyin su wanda za a yi la'akari, ya halicci mutane biyu biyu, mace da namiji. Bai yi mutum namiji matarsa godiya ba, bai matarsa saniya ba ko jaka ko taguwa, sai irinsa mai tunani irinsa. Sannan abin da za a yi la'akari ɗin sai ce litaskunu ilaiha, sa nutsuwa. Wannan sai da basira za a gane abin da yake tsakanin mace da namiji na aure in suka yi, babu wani makaluki a duniya da wannan alaƙa take tsakaninsu, ko shi ya haife ta, ko shi ya haife ta, ba su da wannan alaƙa. An samu kwanciyar hankali, domin ɗa namiji in yana cikin larura, matarsa za ta iya cire masa sutura, za ta iya masa komai ba tare da a ransa yana jin wata damuwa ba. To wanda ya saka wannan, akwai abin kai la'akari a ciki, yana da iko ko yana da hikima, sannan yana da rahama. To wannan shine nazarin da ake so a yi, da ka san akwai Allah. Sannan isanya mawadda, soyayya, ita kuma a zuci take, ba mai sa ta banda shi shi kadai. Ido ya sa masa sirrin gani, kunne ya sa masa sirrin sauraro, harshe ya sa masa sirrin furci da ɗanɗano, hannu ya sa masa sirrin shafa, ƙafa ya sa mata sirrin tafiya. Amma shi ita kuma zuciya sai sa ita ce muhallin ƙiyayya da soyayya. To sai sa soyayyar a ciki, kuma ita ce muhallin rahama, sai saka a ciki tsakanin ma'aurata. Ya ce to inna fi zalika la'ayatin li qaumin yatafakkaru. Sannan ya ce daga cikin ayoyinsa khalqus samawati wal ardi waqtilafi alsinatikum wa alwanikum, halittar sama da ƙasa da kuma saɓawar harshenku da kuma launinku, shi ma aya ce. Kaga harshen da kowa yake magana iri ɗaya ne, wannan tsokar ce take tsakiyar bakin mutum, an mata hanka, an mata ganda, an mata tsakiya, wato cikin harshe, an mata tsinin harshe, duk dai ko ina akwai abin da take iya furtawa. Ka taɓa can, ka taɓa can, sai ta tada kalma. An yi dimbarin baki, amma harshen iri ɗaya ne. Amma idan wannan ya zo yana magana da wani yaran, sai tsarin za a sai da mutum ko a yanka shi a gididdiba shi, ba zai sani ba. Kuma harafan su suke fita. Sannan wata ƙabilar ya ba ta harafin da wata ba ta da shi. Yanzu kamar Larabci, ai babu Q irin na Bature, V babu ita a ciki, kamar Hausa ita kuma a Larabci babu ɓa, babu tsa. To irin wannan Ubangiji da ya saka a harasan sai ce akwai aya. Za ga tsoka ce guda ɗaya, amma ta wancan ta bambanta ta wancan, abinda wannan zai sai ci kasuwarsa igama kaf, mutum yana gurin ba zai san me ake ba. Ko nan ƙasar ai akwai harasa sun fi 200, wanda wannan ba jin wannan, ba jin wannan. To wannan harshen Da kuma bambancin launi, wancan nasa daban, wancan nasa daban, wancan nasa daban, wancan nasa daban. To a me yin wannan ɗaya ne, Allah ne subhanahu wata'ala. Amma kuma abin da ake so in ka gane shi yayi daga ƙasa, ya mai da ita wannan ƙasar turɓaya, ya mai da ita abu mai tunani, ya mai da ita abu mai furci, ya mai da ita mai launi iri daban-daban. Wannan hikimarsa ta ƙure hikima. Sannan kuma ka sani wannan bambancin launin da bambancin harshen bai dame shi ba. Kar ka kuskura ka yi masa tinƙaho da wannan. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Dan ku san Allah, ku san junanku, ku inganta fahimtar juna a tsakaninku, ita ce hikima ta sa yayi haka. Amma ku sani da harshen da launin ba na wani wanda ya wani. Abu ɗaya za a samu wani ya wani ce inna akramakum indallahi atqakum. To shine karatun tsoron Allah kadai shi zai kusanta ka da Allah. Ka san akwai shi ko ba za ka ɗan dangantaka da shi sai dai ka ji tsoronsa. Harshen ka bai fi na kowa ba, launin ka bai fi na kowa ba. In ka ga kafi wani to ka fi shi tsoron Allah koren shi ke shi kuma a zuci yake, ba wanda yake gane ya sai Allah shi san wanda ya fi shi ya fi jin tsoronsa. To wannan ya ce shi ne farkon wajibi ga mutum. To iya ta lissafinsu. Sannan daga cikin abin da ake kula shi kuma shi ma dai sai ke cewa qul siru fil ardi fanzuru kaina kaifa kana aqibatul ladzina kanu min qablikum. Ku yi tafiya ku ga yaya ƙarshen wanda suka gabace ku suke. A nan yana suna mana ayyamul lahi, yanda ranakunsa suke, ya yake ƙarewa da auliya'ihi, ya yake ƙarewa da ada'ihi. Duk zirin da ka shiga ka zai maka. To wannan shine an-nazarul muwassila, duba wanda zai kai ka ga sanin Allah kuma ya maka amfani. Asalani ne guda biyu ƙur'ani ya faɗa. Na ɗaya ka duba alƙur'ani, na biyu abin da ƙur'anin ya ɗauko hannun mu ya ɗora mu a kai mu gani. Yanzu ka duba suratu Hudin za ka tsorata, kaga yadda Ubangiji ya faɗa annabi Hudu annabi Nuhu alaihi salam, yanda ya yi da mutanensa, aka yi shekara da shekaru, a ƙarshe ya addu'a akan Allah ya masa maganin abin, kuma abin ya taho. Da abin ya taho, ruwan ɗufanan isauka cika duniya, sai ga ɗansa Kana'an ya bu na yirkan ma'ana wala takun ma'al kafirin, zo ka hauta da mu shi ku cake sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, zan tafi kan dutse zai kare ni daga wannan ruwa. Ce fa hala bainahum al mawju fa kana min al mughraqina, sai kumfa ya shiga tsakani sai halaka. Shi kuma da ya ga haka ya ce rabbi inna bani min ahli, ɗana Ubangiji yana cikin ahli na, wa inna wa'adaka al-haqqu wa anta akamul hakimina. Fara kirari sai Allah ce la tukadibuni fil ladzina zalam innahu laysa min ahlik, ba ɗanka ba ne, ka ƙara magana inni a izuka, ina jan kunnanka ka tambaye ni abin da baka da ilimi. Duk shekaran nan da ya dubu take illa ta gafili wa tarhamni akwai minal khasirin. Sai fara huruwa ɗiban ƙasa yana zubawa, ce in baka ji kana ba daga wani halaka. Inabi ne a hannunsa tananan ya zama baki kiran kamar tukunya saboda tsoro. To kaga yanda yake da bayinsa. Al-ilahu ilahun wal abdu abdu, al-uluhiyyatu uluhiyya wal ubudiyyatu ubudiyya. Bawa duk inda yake bawa ne, shi kaɗai ne wandara fa alul lima yuridu, kai hankali mai hankali da shi. To haka suke da shi a wannan.
To bayan ya masa wannan, to sai kuma aka kwanta masa aka ce ya Nuhu bi salami. An gama da ila ya ardubla ima'aki, ƙasa haɗe wannan ruwa, wa ya sama'u aqli, tsaya, wa qudiya al-amru wastawat alal judi. To nan jabarut din ya zo sai ce ila bu'da da qaumi zalimina. To kaga yanda yake ƙarshen tsiya ita ce ibadi. Kawai sai mai al'umma annabi Nuhu haka gaba ɗaya ya ce bu'da lil qaumi zalimin, ya gama da su har abada. Wuta kanta in aka sa mutum a ciki, in tana ƙona shi, zabaniya suna duka su ne suna ɗare-ɗari, ko a ta ragowar alaƙa tsakaninsa da Allah. Amma yana ibadin za su tambari banza, ba abin da za a yi, sallamamme ne kura. Sai ce bu'udul lil qaumi zalimi. Shi kuwa annabi Nuhu alaihi aka ce ya Nuhu bi salami, aka ce da albarka da komai aka yi masa. Ana wannan sai ka kuma kisa annabi Hudu alaihi salam, shi ma aka dinga wannan. A ƙarshe da abin izo shi ta ma halakar, to shi sai aka halaka su. Amma shi ya ake da shi? Sai ce mun tserar da shi da wanda yake tare da shi bi rahamatin minna. Sai fa rahamar ta shiga duk da wannan, sai da rahamata na tserar da shi da wanda suke tare da shi, jin kansu kawai ne. Amma wa'ancan bu'udan li'adin qaumi Hud, inna lillahi, kawai ya ce ya ko ibadin su kaf. Sai sake kawo Annabi Salihu alaihi salam, shi ma aka yi wannan aka gama. Shi ma na jena wala zina amanu ma'ahu bi rahmatin minna, kowane sai dai ji kanka da wannan jin kan na tsirar da su. Sannan bu'udan lisamud, shi ma kawai sai gama da su wannan bu'udan lisamud. To wannan shine nazarin da ake so kai wa Allah. Zaka san fa'alu lima yuridin, al-ilahu ilahun wal abdu abdu. Bawa duk inda yake bawa ne, shi kaɗai yake da wannan ikon jabarutin sai yanda yi. To sai ka risina mu miƙa wuya mu zaɓi hanyar da yake so. Dan ba ruwansa da wani, ba wani wansa da ba wani wanda zai tsaya a gabansa, ba wanda yake da buƙatarsa, shi babu wannan. Amin. Ya ce wa ƙar a zauza, haƙiƙa sun danganta wannan cewa abin da yake nazarin da yake kai mutum ga Allah shine farkon wajibi. Sun dangana wannan magana lil Imam al-Ash'ari, ga shugaba al-Ash'ari, al-Imam al-Ash'ari. Wa hawa shi wannan zancen anil ishkali, wato akan rikici ko ɓuya, wadda afi da kuma rauni ari ya tsiraita, wato babu rauni a cikin maganar, babu kun ɓuya. Ita ce magana da al-Ash'ari yake kai gidigat, shine wannan. Wakila bal qasdun ilaihi awwalu, wata faɗa ka ce qasdun ilaihi, qasd wato gaskiyar nufi, kamar yadda mai Hayatul Isa yake ce sidqul qasdi, ya ce wata an ce wai shine farko, fardun farilla ne. Ma'anar qasdu gaskiyar nufi, ya zama na Allah kake nufi da komai, ka cire wa zuciyarka dukkan shawagilu, duk waɗansu shagulgulan za su shagalar da kai ga Allah, ka cire su. Ba na ka cire hassada, ka cire girman kai, ka cire kwaɗayi, ka cire ha'inci, ka cire riya. To wannan ya ce shi ne farkon farilla. Wa firqatun, wata jama'a ta malamai, alaihi awwalu, a kansa suka dogara. A kansa suka dogara. Wakila wata ba da aka ce bar ma'arifatul khallaqi, sanin mahalicci, awwalu wajibin alal idlaq, shine farkon wajibi sake ba kaidi, babu wani wata ka'ida, shi aka fi so, shine abin da yake wajibi. Wa gairu wahidin namahu aidan, wani daga guda ɗaya ko kuma wani malamai guda ɗaya, wato ba malami ɗaya ba, shine gairu wahidin, ba malami ɗaya ba, malamai ne da yawa. Namahu sun danganta wannan maganar aidan kuma lil Ash'ari, ga Imam al Ash'ari, suka ce ma'rifatul khallaqi shine shi kuma al Ash'ari shine al mustamaddi, Almustamaddi faida shine wanda yake samun madadi, faida wanda yake mamako daga Ubangiji. Allah buɗi yake masa kullum, yana samun istimdad daga Ubangiji ta buɗa masa. Ka san suna cewa abin mamakin ruhi, idan mutum ya kwanta bacci, sallah cire shi, sai tafi yawonsa duk inda rokir ba zai iya zuwa ba sai ya ji. Shi ne wanda yake cewa wallati lam tamur fi manamiha. To in mutum ya farka ana taɓa ka sai ya dawo, kifta ido ya dawo. To haka kuma mutum ya mutu, shi kuma kafin a gama masa wanka haka kabari ai komai an tafi da ran, imma illiyuna imma sijinu. Allah kyau da sijinu. Ana sa shi a kabari ko yana dawowa, amma dawowar ba irin ta wanda ya farka daga bacci ba, ba kuma irin yadda zai iya abubuwa na tasarrufi da ganga jikinsa ba. To daga nan sai a buɗe masa kamar ɗan kurkuku. Da 'yan kurkuku sun fi na waje sanin labarin gari, waɗanda suke barzo sun fi duk wanda yake rayu sanin labarin gidansu da duk al'ummar da suke ciki. To ya yi wannan saboda sun fita daga cikin keji na jikin mutum, ya zama shafaf, yana tasarrufinsa inda yake so, ana buɗa masa, ya fita daga alamul gaibi ya shiga alamul shahada. To ɗaiɗaikun mutane in suna da safa'i, ruhin yana cikin jikin, amma Allah yana buɗa musu wannan gabaɗi suna iya gani. Shi ne ce almustamad da faida, buɗawa yake in suna tsarki ba abin da ba za su yi ba. To haka Allah yake. In banda wannan ya za a ce na Umar da yana kan mimbari ran Juma'a ya hango tafiye shi kwana 30, bangon masallaci bai kare masa ba, katangun Madina ba su kare masa ba, garukan sai gaba yana gani sai ce ya Sariya, sai Sariya ya ji, ya ce aljabal aljabala, maza ku yi garkuwa da dutsen nan, ku yi maza ku samu kariya, ku je ku fake bayan dutse, kuma suka ji suka yi. Kaga wannan tsarkin shine ya ba da irin wannan. In kalma ya faɗa sai ta ta ratsawa. Uqbatu bin Nafi lokacin je Kairawa da za a sauka daga ababen hawa, sai ce kowa ya addu'a da Annabi alaihi ya koya mana in za a sauka daga abin hawa, shine a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Suka yi, sai ya zauna, aka ce masa nahiyar akwai dabbobi masu cutatarwa, masu farauta, masu fiƙoƙi, sannan akwai macizai iri-iri. Ya ce haka ne? Aka je sai ya ɗora takobinsa akan cinya, sai radiyallahu anhu sai ya ce Uqbatu ibn Nafi sahabin ma'aiki salama yana cewa da duk wata halitta da take nahiyar na mai cuta, na ce mata ta fita, na ce ta fita. Sai kawai aka dinga ganin kura da ɗanta a baki, damusa da ɗanta a baki suna ta fita, mucizai da 'ya'yansa a baki, sai da aka shekara 10 ba ga wata halitta cuci ɗan adam ba. Wannan safa'in ne. Ka san lokacin da ya musulunta balaraban ƙauye ne. Ka san mawaya'a da ake wa Annabi alaihi iri biyu ce. Akwai mubayi'atul hijira, akwai mubayi'atul arab. Mubayi'atul hijira shine mutum in yayi zai tattara ina sai ina sai ba Annabi alaihi ko daga ina yake. Mubayi'atul arab shine zai mubayi'a ya yadda amma ya zaman sa a garin su, ya ci gaba da kiwon dabbobin sa. A lokaci lokaci ranar Juma'a wata kaza ya je Madina ga Annabi alaihi da tambaya yi. To shi mubaya'ar da ita farko ta arabi, sai bayan yayi shuru sai ce yanzu wayannan dabbobin su za su tsare ni saboda su in wa kaina asarar zama da Annabi alaihi kullum, in dinga ganin sa kullum, in dinga jin maganar sa kullum, in dinga sallah a bayan sa, kawai saboda dangi na da ɗan gidajen da muke zaune. Sai koma ce musu kai jama'a na haƙura. Sai komo ce da Annabi sai na yi mubaya'atul hijira na dawo. To sai da zama cikin ƙwararru na karatun Alƙur'ani, sannan masu ilimi na fiƙihu, sannan kuma ya zama ƙa'id, babban kwamanda na soja, sannan kuma hayye gwamna.
Kaga duk sai da Allah ya haɗa masa komai. To shine ya samu wannan madadin, ya samu wannan tsarkin, ya faɗi kalma a zaune, amma dukkan wata halitta mai cuta sai ta fita. Sai da aka shekara 10 ba a ƙara ganin komai ba. To shine aka samu Abdullahi dan Mas'ud ne na dai sha'afa, da aka yi haka sai fashe da kuka. Ya kake kuka? Bayan mun samu wannan, ce kukan da nake yi, me muka yi Allah yi mana wannan alfarmar? Me muka yi ya ɗora mu akan mukiya? Ya ce kukan da nake, ran da musulmi za su sauka da kan abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, Allah ya sallar kafirai a kansu, wanda shi nake kuka. Yau musulmi sun doshi wannan sauka daga kan abin da Annabi alaihi da shi, ba a ganin komai ne, bana ganin abu ne mai sauƙi, kamar ya bushe fitila ne, kamar ya samu gyaɗarsa mai gishiri ya murje ko ya bushe, kawai aka yake kallo. Sai dai Allah ya kiyaye mu kuma. Ya ce wa laisa za mukhalifan ma qabla, wannan bai zama mai saba wa abin da ya gabace shi ba ne, iz hiya qasdun, domin wannan shine abin nufi. Wannan hiya yana nufin annazaru almuwassilu, qasdun shine maqsudi li zatihi. Wasiwaha, abin da ya wuce ta shine alqasdu ilaihi wusila, ita ma mai sadar da bawa ne ga Allah. Da wannan da wannan duk su ne, amma wannan nazarin da tunanin shine wasila ƙariba, tsani mai kaiwa kusa da za ka san Allah. Shi kuma wancan na sai a zuciya ta tsarkaka an fidda hazzin shaidani, shi ma yana sadarwa amma da tsawo. Shine abin da yake nufi a nan. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام.